Ƙarya kake Kamis. Me a cikin soyayya banda tsantsar butulci da asara? Ka cutar da rayuwata Kamis.
Wa ya gaya miki a rayuwa ana butulcewa iyaye a zauna lafiya?
Anti, wannan ba halayyar ki bace. Ɓoye gaskiya da bin bayan ƙarya?
Duk mutumin da ya double crossing wata mata ba zai zauna lafiya.
Mai ilimi da mai basira ne kadai yake iya ganewa cewar duk sanda mai laifi ya fada ruwa, tabbas za a iya cewa ya yi gudu. Ɗan waye.
Fatima da Kamis ga kuma Jidda. Wasan yanzu ya fara. Za mu ga wane ne winner, waye kuma loser.
Ke da Allah tun dakata. Jahila. Wannan wani irin jahilci ne kike ne?
Baka kula da cewar wannan yaron tun da ya shigo rayuwar mu ba, dukkanin wani farin ciki namu ya wargatse ba?
To amma me yasa kike so ki ɗana min tarko bayan kin san cewa kuma dole zan tsallake?
A lissafinsu ne tsakaninta ita da mijinta suka dabaibaye ɗansu, suka birkitar masa da tunaninsa, kai ka ce tamkar ɗan mage ne da kuma ɗan ɓera. Sai dai a wani lokacin idan suka murtuke kuma suka dabaibaye lissafin nasu, kai ka ce soyayya ce irin tattan tabaru guda biyu.
Ina miki uzuri ne saboda har yanzu ban gama yadda da ingancin lafiyarki ba. Ban yarda cewa a cikin hankalinki kike yi ba.
Abba, don Allah ka je ka yi haƙuri.
Ka ƙyale ni in je in gyara wannan maman naka zama. Saboda wannan abin da take maka ba ta kyautawa. Idan har na bata ta ci gaba da yi maka irin wannan abin, to wata ran za ta cutar da kai da za ta zo ta samu a uku.
Abba, kai ne baka ce duk abin da take yi ba a sanin ta take yi ba.
Ɗan waye.
Ɗan da kika haifa a cikin ki, har kin fara kiransa da tauraruwa mai wutsiya?
Kai da Allah malam dakata. Ya za ka zo ka hargitsa min kwakwalwata?
Ƙarya kike Murja. Wallahi na fi ƙarfin ki. Na kuma fi ƙarfin duk wani tuggu da yake cikin kwakwalwarki.
Zan ɗauki kaina in kai gurin 'yan sanda.
Kamfanin Adam Films Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shirin mai suna Ɗan Waye.
Ka jira hukunci na nan da wasu 'yan lokuta. Ai ba za ka kira ni da mahaukaciya ba ka ci bilis. Wallahi sai na nuna maka aikin mahaukata.
Ka tafi Area 1 yanzu. Ka bincika min ba wata mata da wata yarinya da aka tsinci gawarsu yanzu.
Ɗan Waye. Ɗaukar nauyin shirin Nabila Adam, mashirin shirin Adamsi Boy, tsara labari Nafisa Awwal Ƙaura Goje.
Idan har kika ƙara shirya min gadar zare, to ina son in tabbatar miki cewa ba zan faɗa ni kaɗai ba, ke ma za ki faɗa ciki.
Wanda ya ba da umarni Baban nan Suleiman One Boy. Ɗan Waye. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin. Da zarar mun fara saka muku shi, za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading da ke faɗin jihar Kano. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ɗan Waye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Salamu alaikum, gafaran ku da bayan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Yaya? Oh.
Na'am.
A kina gamuwa?
Alhamdulillah. Da halama tun da sauƙi ya samu, tunda ya fara gane mutane. Sannu ɗan Bala. Allah ya sawa'i.
Sannu ɗan Bala. Ai ba da lafiya.
Sannu malam. Dan girman Allah ko ya guri abin da ne. Wallahi kuskure ne ba ƙarami ba na yi. Ni na jawo kaina. Haka kurin shi dan ya hura mun kunni. Da wai wajen yi dukiya. Na tafi gurin malam gashi a zaune. Na je na ce masa lalle lalle sai ya bani addu'a da zan yi in yi kuɗi irin na manga ko na Dangote. Ya ce min a'a ai ba haka ake ba, arziki na Allah ne. Na ƙiji kawai na wuce gurin wani boka.
Kana ji ko?
Ina jin ka boka.
Kuɗi dai ba kuɗi ba, za ka yi kuɗi.
Shi ne magana.
Amma idan za ka cika ƙa'idodin da ni zan baka.
Boka, in dai zan yi kuɗin nan, in fita daga cikin talaucin nan, to ƙa'idan jihohin gaba irin cika su ɗaya bayan ɗaya.
Abu ne mai sauƙi, amma kuma mai wahala. Allah kuma wahalar ta gaske. Na ce zan baka ka'ida, ka tsaya ka saurare ni.
Ina jin ka.
Kana ji ko? Idan ka kuskure, to mafi sauƙi ka gana da jininka ne nan. Nan jininka ne. Duk baƙaƙen aljanu ne. Jininka zai zube gaba ɗaya. Mafi sauƙi za ka kwarkwance, za ka zare ka haukace. Shi ne mafi sauƙi. Ni kai magana da kowaye a cikin kwana 7, amma in kwana 7 ya cika ta.
Kwana 7? To, magana sallah ba.
A mu ba ruwan wannan matsalar ka ce. Kai, kana ɓata mana lokaci. Baka ba mu cikakkiyar amsa ba. In ka san ba za ka iya ba, maganin a bari kar a fara, ka tashi ka ware.
Zan iya ma, zan iya. In shekara ne ma zan iya barinta.
Kyan gulu, tashi mu je kitso. Ba na ƙunshi, ba na kitso, amma kuma na fi kare gudu. Ya ka taho mai dabbare dabbare, ya ka taho mai sakaye sakaye, ya ka taho mai lankwaɗe lankwaɗe. Gashi nan ya ɗauka zai gudu, in zai gudu shanye mai kafa, in zai gudu zuƙe mai kafa, in zai gudu karya mai kafa, ya buga ya gani in zai gudu. Zo ka sha jini dodo, zo ka sha jini dodo, zo ka sha jini dodo. Ya ka taho sarkin aljan, ya ka taho sarkin aljan, ya ka taho sarkin aljan. Zai iya.
Bokan nan yi shi sai tsubbace-tsubbacen da ya haɗa min ya bani ya ce in dawo gida kan yi magana kwana 7. Na zo ina zaune iyali na suka dinga mun magana na ɗaki abokai kowa ce mahaukaci ma zai dake shi. Sanda abun ya rikici rikicewar abun da na san ai kuna zaune wurin ma. Malam ya ce zai tafasa ruwan zafi ya sheƙa min. Ni kuma na ga gaskiya ba zai yi kwana 3 ba su cika wani ne magana shi kenan. Ni dai ba zan yi ko tana komai ba sai yanzu da farga na gan ku.
To yanzu ɗan Bala an banda da jahilci da hauka. Kuɗi na halak ma wanda aka neme su da halak. Kamun su taimaki mutum ɗaya su gyara shi.
Ya zama mutumin kirki, sun lalata mutum tara. Bare na haram ko da za ka samu ɗin ba. Kuma kai an gaya maka da kace wai kuɗi irin na Dangote, shi Dangoten ce maka aka yi zuwa ya gurin boka? Harka ce ake yi kawai, ka daure kai ta yi har kai ta shan wuya har ka samu. To yanzu ka ga matsala ɗaya kake da ita. Wannan haukan da kai na wannan kwanakin, daga nan har rayuwarka ta ƙare wasu ba za su yarda da kai a matsayin ka warke ba. Mu ne nan kawai za mu yarda ka warke nan da 'yan kwanaki in mun ga abu ya ɗore. Amma kowa ya ganka ɗauka zai wannan mahaukacin ne da ya sani. Kaga ka shafawa har 'ya'yanka fa.
Ai na tsaki wallahi tallahi yanzu na hayyaci na wallahi ma.
Nema na gaya masa san da ya kenan. Ya ce da ni in ba shi wani abu da zai yi ya samu kuɗi wanda zai daidai da Dangote. Na ce masa to ba ni da shi. Idan ina da irin wannan abin da yake nema to in yi wa kaina mana. Sannan kuma duk wanda zai ɗauki ƙafa ije wajen wani da sunan wa zai masa kuɗi da ka ji wannan kai ma ka san ɓata. Inda ana zuwa wajen wani a yi kuɗi haka kawai da sai a rufe kasuwanni. Da ba za a yi da kasuwanci ba. Da shari'a addini ba ta halatta kasuwanci ba. Kowa sai ji kina a yi masa. To ni abin da nake gani san da irin wannan ta samu mutum. To ya fawwala Ubangiji ya roƙe shi, Ubangiji ya so arzikinsa zai riske shi sai ya riske shi.
Dan annabi wala a yi haƙuri, na san na yi kuskure wallahi tallahi.
Bala, kai haƙuri. Kuma Allah ya baka sauƙi ka fara gane mutane.
Insha Allah. Sauri. Ina su Jamila kuma?
Suna gidanmu can suka koma saboda halin da kake ciki. Amma tunda Allah ya sa ka samu lafiya, insha Allahu zan yi waya su dawo.
To alhamdulillah ne zan koma tun Allah ya sa komai ya daidaita.
To, Allah ya saka da alheri, amma malam za mu so kai mana addu'a mu kuma Allah ya tsare mu.
Eh to ki wato ni salatu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
To malam an fa gode.
Eh ba wani ba wani Suleiman sai ka zo.
Allah ya saka da alheri.
Na gode mana.
Eh ba wani.
An gode ma malam.
Allah saka da alheri.
Allah ya saka.
Allah ja da kwana.
Allah ya kiyaye.
A gaida iyalin.
Ai yanzu nan to masallaci malam insha Allah.
To kafin masallacin, yanzu saboda Allah da Annabi, su kuɗi da kake kallon su na halan ma, kamun su gyara mutum ɗaya sun ɓata mutum tara.